Ashe dama har yanzu akwai mutane masu gaskiya irin ku da idan suka tsinci abin mutum sukan iya dawo mashi da shi. Yaya ni fa Sadiq ɗin nan fa ba son shi nake ba.
Ruɗanin soyayya na shiga, dole na shirya shi so ba ai da ka. Soyayyar gaskiya ita na riga.
Shiga gida.
Ruɗani, ruɗani.
Domin kaga wannan shine mijinta, shine wanda zai aure ta.
Amma alƙawarin cewar ba zan sake zuwa ƙofar gidan nan ba.
A ina zan ganka rabar raina.
Na san kana so na Anif, amma duk da hakan za ka yi haƙuri don na yanke wa kaina hukuncin barin duniya.
Kisan kai. Haba Khalisat. Idan baki manta ba, a cikin suratul Nisa'i Allah subhanahu wataala yake cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku da kanku. Inna Allaha, lalle Ubangiji, kana bikum rahima, mai rahama ne a gare ku.
Sabida me?
Sai nake ganin kamar duk duniya ba wanda ya kai ni jin daɗi da more rayuwa. Okay, to amma me yasa ka tare ni?
Na tare ka ne ba don komai ba, dan na yi baka shawara akan ka rabu da Khalisat idan har kana so ka tsira da mutuncin kanka kuma da na iyayenka.
Ruɗanin
Kwarai da gaske. Ina son tsira da mutuncina da kuma mutuncin iyayena. Amma hakan ba shi zai sa in rabu da Khalisat ba.
Ba kai ne abokin Anif ba? Ya taɓa nuna min hotonka a waya.
Ok, eh tabbas ni ne.
Daga kallo ɗaya ka sacen zuciya.
Bara uba akwai zi za ta aikata.
So ya za a inganta?
Mu je kai gurinta.
Kalisa, ya zaki aje bako a waje? Ya kamata ki shiga da shi ciki.
Alif! Na'am.
Wurin ka na zo.
Wurina kuma. A ina kika sani?
Ko ka manta ina na san ka ko? To na zo ne na gaya maka ina da ciki.
Eh? Ciki. Yo, ina ruwana da cikin ki?
Ka manta kenan. Wanda muka haɗa a titi muka yi a wannan kwararren nan.
Da ni?
Daga yau karin ƙara ganin ka a gidan nan ba kai ba ita tunda halinka haka ne. Ashe gaskiya yayanki yake faɗa kika ce min ba Sharri na me?
sharri take mun.
Ga abu an ya ido na?
Inna lillahi.
Ga abu an ya wuje na? Ka fita min daga gida kan ƙara ganin ka a gidan nan. Ke kuma ba ke ba shi.